Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafi mai suna Masarautar Kaizur, wallafar Nusibi. Kafin ya rufe baki, dakaru sun afkawa Kazuzi sun rufe Sharif. Bayan 'yan daƙiƙu sai ga su sun kare shi tas. Dan tamkar mai wasa da takobi haka Kazuzi yake kashe su. Hakan ne ya fusata Sarki Al'as. Ya ce dakarunsu su afkawa rundunar Tayar. Kafin kiftawa da bismillah wajen ya rincaɓe da ƙazamin yaƙi. Ga duk wanda bai san wane ne ainihin Kazuzi ibn Murad ba, idan ya ga yanda yake yaƙi a wajen sai ya ɗauka ba mutum ba ne. Idan ya ɗaga takobi ya sauke, sai dai a ga kawuna suna zuba kawai. Cikin ɗan lokaci ƙalilan Kazuzi ya yi wa rundunar Haura illa, irin wadda ba su taɓa tunanin wani mahaluki zai iya yi musu ba. Sarki Al'as ya bayar da umarnin a kama masa Kazuzi. Kazuzi ya kalli dakarun da suka taho da zummar kama shi. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci ya ƙarar da su, ya koma ya ci gaba da abin da yake yi. Da yamma da suka fara yaƙin, kafin ketowar alfijir Kazuzi ya yi wa dakarun Haura illa ta ban mamaki. Yana gab da samun nasarar ƙarar da su, wani badakare ya daka tsalle ya kai masa sara a wuya. Cikin tsananin zafin nama ya goce, takobin ya yanke shi a gefen wuyansa zuwa kafaɗa. Take jini ya wanke masa kafaɗa. Daga kai yayi ya ƙarewa mai wannan ɗanyen aikin kallo. Ba tare da yayi magana ba, ya ɗauke kansa ya ci gaba da kai farmaki, har sai da ya ƙarar da kaso mafi yawa daga dakarun Haura. Sauran babu shiri suka gudu. Ganin sarkin nasu ma yana shirin guduwa, sai ya hau dokinsa ya take masa baya suka kasa tsere. Kazuzi ya shammace shi ya jefo shi daga kan dokin. Daga nan ƙazamin faɗa ya tsarke tsakanin Kazuzi da Sarki Al'as. Sarki Al'as yana cikin lokacin faɗansa ne, kasancewar ko sau ɗaya bai yi yaƙi ba, yayin da jini ya fara ɗibar Kazuzi. Ga gajiya kuma na tsawon lokacin da ya ɗauka yana faɗa. Amma saboda tsananin jarumta da naci ya kasa haƙura. Fuskantar wahalar da ya yi ne ya sa Al'as ya ci gaba da wahalar da shi. Sai da ya tabbatar ƙarfin nasa yana dab da ƙarewa. Sannan ya shammace shi, ya jefar da shi a cikin ƙasa. Kafin ya yunƙura ya tashi, Sarki Al'as ya ɗora masa takobi a maƙogwaro. Iya tsananin tashin hankali da firgici Sarki Iyad ya shige shi lokacin da yake dab da ƙarasawa inda suke. Don a bayyane yake cewa Kazuzi ya fara gazawa. Murmushi Sarki Al'as ya yi cikin ƙasaita yana kallon Kazuzi da shi ma yake kallonsa. Cikin isa da gadara yake faɗin, "Gwara kawai ka saukar da kai yaro, don nasara kuwa mun gama yin ta a kanku." Ba Sarki Al'as ba, hatta Sarki Iyad da sauran dakarunsa da suka shiga tashin hankali sai da suka zabura ganin wani irin zafin nama da dabarar yaƙi irin ta Kazuzi. Tuni ya saka takobinsa da babu wanda ya kula da lokacin da ya ɗago ta, ya daki ta Sarki Al'as da ƙarfin tsiya, har sai da tartsatsin wuta ya tashi. Sarki Al'as ya yi baya taga-taga kamar zai faɗi, saboda tsananin ƙarfin dukan, kamar kuma wanda yake aiki da aljanu, zumbar sai gashi a tsaye cikin tsananin zafin nama, kamar ba shi ne wanda jikinsa ya fara gazawa ba. Da mahaukacin gudu Sarki Al'as ya taho don ya ɗauke masa kai da takobi, amma Kazuzi ya sare hannun. A wajen ya faɗi yana malelekuwar azaba, yana kallon hannunsa da ya faɗi can gefe cikin tsananin mamakin wannan sadauki. Bai gama dawowa hayyacinsa ba, Kazuzi ya sare masa kai a fusace, hatta da rundunar Tayar sai da suka razana. Ya ɗauko kan Sarki Al'as ya taho gaban Sarki Iyad, ya risina ya ajiye yana faɗin, "Fatan nasara da ci gaba mara yankewa ya shugabana. Sannan ka da ƙoƙari gwarzo kuma jajirtaccen mayaƙi sadaukin sadaukai," cewar Sarki Iyad cikin tsananin farin ciki da mamaki. Bai yi magana ba, sai su Sarkin Yaƙi Ra'uf ke ta maimaita kabbara. Babu jimawa suka gabatar da sallar asuba da ake cikin lokacinta. Duk da kasancewar akwai waɗanda suka raunata, nasarar yaƙi ba ta ba su damar jimami ba. Shugaban dakaru Amjad ne ya jagoranci sallar. Kafin ya tayar da sallah sai da ya aika wa Kazuzi wani kallo. Shi kam Kazuzi abin ma dariya ya bashi. Ya matsa kusa da ƙaton kogin da yake kusa da filin da suka yi yaƙin. Ya fara wanke duk inda jini ya ɓata a jikinsa.
Bayan an idar da sallah, liman ya miƙe ya jawabi sosai na nuna tsantsar farin ciki da godiya ga Allah da wannan nasara da ta samu fiye da yadda suke tsammani a rayuwa. Da godiya da yabo da jinjina ta musamman ga sadaukin sadaukai Kazuzi, wanda ya bayar da kaso mai yawa don samun wannan nasarar. Ba shi kaɗai ba, da yawan dakarun ma sun nuna jinjina da yabo ga Kazuzi da yake gefe kaɗan da su, kansa a ƙasa ba tare da ya kalli kowa ba. A nan ne liman ya sanar da mutane kamar yadda aka saba, bayan ɗagawar rana za a nufi komawa cikin Tayar. Amma kafin nan, za a duba mayaƙan da suka ji ciwo a yi musu magani. Hakan kuwa aka yi, a cikin mayaƙan da aka yi wa magani kuwa har da Kazuzi, wanda aka yanke shi a gefen kafaɗarsa. Mai maganin ya tsorata sosai, saboda ya ga alamun akwai dafi a jikin takobin da ya yi wannan ɗanyen aikin. Amma saboda jarumta da juriya, ba lallai a gane hakan daga yanayin Kazuzi ba. Yana zaune yana ƙarasa cin abincin da aka kawo masa, kamar wanda aka ce daga kai. Ya hango Amjad yana isowa inda yake. Ɗauke kai yayi kamar bai gan shi ba, ya ci gaba da cin abincinsa. Amjad ya ƙaraso wajen ya zauna, amma kafin ya ce komai ya ji muryar Kazuzi yana faɗin, "To yanzu yaya ka ji? Wacce nasara kake samu idan ka kai min hari? Menene ribar ka idan ka yi makirci ka kashe Kazuzi?" Duk da Amjad ya girgiza da yadda ya gane shi ne ya yanke shi, don ya canja kaya lokacin, kuma ya rufe fuskarsa. Amma ya dake ya ce, "Har yanzu kana jin zaka ci gaba da zama a cikin garin Tayar tare da mu? Har yanzu kana nufin shishigin da kake yi kana samun mummunan sakamako bai ishe ka ba? To ka ci gaba. Na yi maka alƙawarin wata rana sai ka samu mutuwa muddin ina raye. Kasancewarka a raye ra'ayin Kazuzi ne. Ba na shakkar kashe ka a bainar jama'ar da ka saka fuskar mutanen kirki kana yaudarar su, suna yi maka kallon nagari. Saboda ni ba munafiki bane irinka." Amjad ya ce, "Kai ba munafiki bane ko? Sai kafirci ko? Kai yanzu dan Allah baka ji kunya ba, muna sallah kana gefe kana kallon mu? Da mai sallar za ta kare ka, dattijo?" Ya faɗa yana kallon sa. Dan tun ɗazun maganar da yake yi ko sashensa bai kalla ba. Irin yadda ya tsare Amjad da idanu ya sa hantar cikin Amjad ɗin ta kaɗa. Wani kwarjini da kamala ta musamman ya ga ya ƙara. Hakan ya sa bai sake magana ba. Shi dama Kazuzi tuni ya watsar da lamarinsa ya ci gaba da abin da ke gabansa. Da ɗagawar hantsi suka bar wajen, bayan sun kwashe shahidansu sama da 20 da rundunar Haura ta ƙarar musu. Daular Kaizur. Tunda aka rufe kuyanga Munaya tsawon kwanaki 3 kenan ana yi mata sabon horo. Don abu ɗaya ake buƙata ta faɗa, amma hakan bai yiwu ba. Shine inda Yarima Sahal yake, amma har yanzu babu amsa. A ɓangaren Yarima Jamal ma za mu iya cewa babu sauƙi. Saboda duk yadda su Sarki Mu'iz suka so jin wani abu daga gare shi, hakan ya ci tara. Sai nana ta musu yake yi cewa masarautar Kaizur da dukkan abin da ya shafe ta baya gabansa. Ba shi da lokacin ɓatawa akan neman mulkin Kaizur, wanda a bayyane yake. Babu adalci da bin dokar addini yadda ya kamata a masarautar. Yau ma Yarima Zafar ya ziyarce shi. Sai dai yau ziyarar a fusace yake ba kamar farko ba. Cikin ɓacin rai ya dube shi ya ce, "Jamal, baka da hanyar kuɓucewa kamar yadda kake tunani. Wacce mace ce wacce kuke haɗuwa lokaci zuwa lokaci kuna tattaunawa da wani zaurance wanda ba a ganewa? Ko kana tunanin babu mai ganin ka a ƙatuwar masarauta irin Kaizur? Faɗar gaskiya shine yi wa kanka da iyalanka adalci. Akasin haka kuma kamar jefa kanka cikin masifa kake yi kawai, da ƙara bar wa ahalinka abin faɗa a Kaizur. Yanzu gaya min, menene shirinka na gaba? Me ka shirya a baya? Wace ce wadda kuke keɓewa da ita kuna magana?" Ƙwarai da gaske Yarima Jamal ya shiga tashin hankali fiye da tunani, saboda bai taɓa tsammanin wani zai iya gano wani shirinsa har haka ba. Amma hakan bai saka ya rusuna ba. Ya ce, "Kai ka san kana da wannan hujjar kuma ka zo nan ka turke ni? A maimakon a ganni a wajen rataya?" Yarima Zafar ya dube shi ya ce, "Ba zuwa nai nan don ka yi min izgilanci ba. Ɗan yayana da ka saka aka sace, ina ka kai shi?" Yarima Jamal ya girgiza kai ya ce, "Ba za ka samu amsa ba, saboda ni ma kaina ban san abin da ya sami Yariman ku ba. A taƙaice ma dai ba ni na saka aka sace shi ba. Ku ci gaba da bincike ko ku ɗauki mataki a kaina. Ba wannan ne karo na farko da Haizur ta yanke hukunci cikin fushi da son rai ba. Kuma ba sai ka maimaita min ba. Na san sarkin ku baya nadama." Kalmar ta yi wa Yarima Zafar zafi, amma bai iya yin magana ba sai kallo da ya bi Jamal da shi.
Yarima Jamal bai damu ba, ya sake duban Zafar ya ce, "Amma tabbas akwai ranar ƙin dillanci, Zafar. Musamman akan baiwar da kuka kulle tsawon shekaru 20 kuna gana mata azaba. Don matsayi da iko yana hannunku. Idan baka da abin faɗa, za ka iya tafiya." Bai yi musu ba, ya miƙe yana kallon Jamal da rarrannin idanuwansa. Jamal ma da ƙyar yake kallonsa. A fusace ya ce, "Za mu haɗu nan gaba. Zan dawo." Daga haka ya juya ya fice daga ɗakin. Yarima Jamal ya bi shi da mugun kallo cikin tsana. Daular Tayar. Kamar yadda aka saba na al'ada, idan aka yi nasarar yaƙi, kaɗe-kaɗe da masu tsaron ƙofa suke ji daga nesa ne yake alamta musu nasarar yaƙin da suka yi. Hakan ya sa yau ma da zafi-zafin su suka busa ƙarar sarewa. Cikin ƙanƙanin lokaci gari ya hargitse da tsananin farin ciki, duk da cewa bai kai na nasara akan Baroda ba. Mutane da yawa suka gabato don taryar mayaƙansu gwaraza. Da yawan mutane sai suka koma kallon Kazuzi da mamaki, musamman da wasu suka fara ƙyanƙyaso shi ne ƙarfin nasarar yaƙin ba tare da an wahala ba sosai. An yi masa magani a gefen kafaɗarsa, an rufe ciwon, kansa a ƙasa kamar yadda ya saba. Kusan shi ne a gaba-gaba a bayan Sarki Iyad, Sarkin Yaƙi Ra'uf da Badakare Amjad, shi kuma yana bayansu. Ya ɗaure gashinsa ya sake shi a bayansa. Da yawan mutane, musamman 'yan matan da suka fito da kallo, suka bi Kazuzi da ya wuce bai kalli sashen da kowa yake ba. Sauran dakaru suka bi bayansa. Dama haka yake? Kyakkyawa ne ga cikar zati da kamala? Kuma dama sun ji labarin ko da ya kasance bawa har yanzu bai yarda ya risina wani an wulaƙanta shi ba. Dama a bayyane yake Kazuzi baya tsoron mutuwa. Ana sauka kai tsaye Kazuzi ɗakinsa ya wuce, ransa yana ɓaci. Ya yi wa Gimbiya alƙawarin karɓar musulunci kafin ya dawo daga yaƙin nan. Amma sanadiyar Amjad ya fasa. Bai taɓa zama ya yi tunanin ɗaukar wani mataki akan wani ba sai Amjad. Bayan ya yi wanka ya sauya kaya, yana jin ana ta neman sa a fada amma ya yi banza. Har zuwa lokacin da abokinsa Khidir ya shigo yana neman sa. Amma sai ya yi kamar bacci yake yi. Dole Khidir ya koma. Saboda masarautar Tayar masarauta ce da take tsananin ba wanda yake ƙarƙashin ta haƙƙinsa. Yana nan kwance ya limshe idanu. Ƙamshin Gimbiya Hayat ya ziyarce shi. Da sauri ya buɗe idanunsa ya zauna. Idan ya ce bai yi kewarta ba, ya yi ƙarya. Kai tsaye zai iya cewa tana ɗaya daga cikin waɗanda suka shiga rayuwarsa, wadda ba zai taɓa mantawa da ita ba. Tunaninsa ne ya yanke a lokacin da ta shigo ɗakin da sallama. Ɗaga kai yayi yana kallonta. Fuskar ta ƙawace da murmushi. Sai dai jikinta ya yi sanyi ganin ciwo a jikinsa. Ta ƙaraso ta zauna tana kallonsa. Kafin ta ce, "An ce kai ne gwarzon wannan yaƙin. Kai ne ka jagoranci wannan tafiyar. Saboda kai ne ƙarfin yaƙin. Na yi farin ciki sosai. Amma kuma na ji babu daɗi da na ganka da ciwo." Ɗan murmushi yayi ya ce, "Barka da zuwa ya shugabata. Ina fatan mun same ku lafiya. A yi min aikin gafara ya shugabata. Ban samu nasarar sauke alƙawarin da na ɗauka ba." Shiru ta yi tana bin sa da kallo kafin ta ce, "Ko dai wani abin ne ya sake faruwa tsakaninka da Amjad?" Kansa a ƙasa ya jinjina kai a hankali. Gimbiya Hayat ta harzuƙa. A fusace ta ce, "Menene dalilin da yasa ba za ka ɗauki mataki a kansa ba ne? Ko ƙarfinka ya fi ne? To tun da kai ba za ka ɗauki mataki a kansa ba, zan sanar da Abbi komai. Idan ya so shi sai ya ɗauki matakin da ya dace." Ɗan murmushi Kazuzi ya yi, ya ɗago yana kallonta yana ƙoƙarin tashi tsaye ya ce, "Ya shugabata, yaushe kika shirya jin labarin soyayyar Kazuzi da Malli ne? Ni kaina na ƙosa na baki tarihin." Komawa ta yi ta zauna ta ce, "Ko a yanzu ma a shirye nake, amma na ga a gajiye kake ga ciwo. Zan bari gobe da safe, yayi?" Jinjina kai kawai yayi ba tare da yayi magana ba. Gimbiya Hayat ta ci gaba da magana. "Bari na saka a kawo maka abinci." Kazuzi ya na kai ya ce, "Godiya nake ya shugabata." Har ta kai bakin ƙofa sai kuma ta juyo tana kallonsa ta ce, "Wai ka san sunana ma kuwa?" Bai amsa ba, yi murmushi kawai. Ita ma murmushi ta yi ta fice daga ɗakin. Ya bi ta da kallo yana limshe kyawawan idanuwansa. Washe gari da wuri ta tashi. Bata san menene dalili ba, amma ta ƙagu ta ji labarin Kazuzi. Ko da yake ta san dalilin ba zai wuce yadda ta fuskanci irin ƙuncin da ya shiga a rayuwa ba, da kuma irin yadda ya rasa mallinsa da yake ganin ta a matsayin komai nasa. Bayan ta kammala karyawa, da ƙafa ta taka har cikin lambunta, kuyangarta Huda tana biye da ita.
Bayan ta isa zuwa rumfar da take zama take hutawa. Huda ta shimfiɗa mata abin zama ta zauna. Sannan ta kalli Hudan ta ce, "Ki yi wa Badakare ɗaya magana a cikin waɗanda suke gadin lambun nan ya kira min Kazuzi. Ke kuma ki je, na sallame ki." Huda ta rusuna ta ce, "An gama ya shugabata. Allah ya ƙara miki imani da tausayi." Daga haka ta miƙe ta fice daga lambun. Jim kaɗan Kazuzi ya iso. A ɗan kallon da ta yi masa ta fuskanci ya ƙara jin sauƙi a kan jiya. Ya ƙaraso cikin lambun. Kamar yadda ya saba ya rusuna ya gaishe ta. Bata amsa ba, ta umarce shi da ya zauna. Sannan ta dube shi ta ce, "Na kasa haƙura akan batun labarin nan. Saboda na ƙagu na ji menene ya faru da mallanka har ta rasa rayuwarta." Ɗan murmushi ya yi yana matuƙar girmama Gimbiya Hayat. Yana jin ta a ransa saboda yadda ta damu da Malli. A hankali ya ce, "Na yi miki alƙawari kuma tabbas zan cika, ranki ya daɗe. To ga labarin Kazuzu da Malli. Shekaru 20 baya, daular Baruda. Garin Baruda yana ɗaya daga cikin daulolin da suka kafu suka tsaya da ƙafarsu dalilin yaƙe-yaƙe. Duk da cewa yaƙi yana kassara daula, kamar yadda ya zamo sanannen abu a duniya. Amma ga Baruda abin ba haka yake ba. Ƙasar Baruda ta ɗauki shekaru sama da 500 tana gina kanta don ganin bayan abokan gaba, ko kuma na ce don ta yi zarra ga duk wata daula da ke maƙotaka da ita. Ta yi nasara sosai, inda daular ta shahara ɓangaren horar da matasanta don zama mayaƙa. Hakan bai yi ba, sai da suka ƙara da koyar da tsaface-tsaface. A taƙaice ma daular Baruda tana daga cikin manyan dauloli uku da suka shahara da tsafi a duniya. Sannan kuma aka zo fannin yaƙi ba a taɓa cin nasara a kansu ba. Idan ma ba su yi nasara ba, suna yin ragas da abokan gaba. Mafi akasari daular Baruda ba ta cika yin yaƙi da ƙananan ƙasashe ko waɗanda ba su da komai ba. Suna yaƙi ne da ƙasar da take da dukiya, su yi nasara a kansu su kwashe dukiyar. Ba su da wani abin bauta a duniya sama da rana. Sai kogin Baroda da suka ɗauka abu mai tsarki da zai taimaka musu ga ibada. Tsawon shekaru aru-aru sun yi imani da hakan, kuma a kan hakan suke tafiya har zuwa sanda daular Tayar ta rusa su. Babban sirrin garin Baroda kuwa ba sa amsar baƙo, ba su yarda da baƙo ba duk tsanani. Ko da kuwa baƙon ɗan ƙasa ne, ba su yarda ɗan ƙasar ya rinƙa barin ƙasar yana ɗaukar lokaci bai dawo ba. A cewarsu duk waɗannan idan aka samu a Baruda za a iya yi musu shigo-shigo babu zurfi. Ko dai a yi amfani da baƙo mai shigowa, ko kuma a yi amfani da ɗan gari da yake barin gari. Hakan zai iya sakawa watan wata rana a ci su da yaƙi. A dalilin wannan tsatsauran ra'ayi nasu, ya sa ko baƙo ne ya yada zango a Baruda matuƙar bai je ya nemi izinin sarkin garin ba suke kashe shi a take da zarar sun kama shi. Idan kuma ya nemi izinin sarki za a saka masa abin da bai wuce kwanaki 3 ba, ko dai ya bar garin ko kuma ya bar duniya. To wannan kenan. Mafarauci Murad mazaunin ƙasar Baroda ne, a wani ƙaramin ƙauye da ake kira da Kalar. Ya shahara sosai akan sana'arsa ta noma. Sannan kuma babban matsafi ne wanda a duk ƙauyen nasu har ma da ƙauyukan maƙwabtaka babu wanda ya kai shi ƙarfin tsafi. Saboda ƙarfin tsafinsa da yadda yake sarrafa aljanu, yana iya barin ƙasar ya je wata nahiyar ya dawo a yini guda ko kuma a cikin dare. Sannan kuma gwani ne a fannin farautar manyan namun daji. Kama daga kura, kyarkeci, kada, damusa da sauransu. Dama ba a maganar maciji da waɗanda ba su kai shi ba. Waɗannan ma bai ɗauke su wani abu ba. Abu ɗaya ne tawayarsa a rayuwa. Tsawon shekaru sama da 20 da aurensa har yanzu bai taɓa haihuwa ba. Duk dabara da surkullensa na tsafi ya yi, amma babu wani ci gaba. Matarsa ba ta gajiya da yawace-yawacen bokaye da malaman tsibbu don su samu haihuwa, amma amsar ɗaya ce, ba shi da rabon haihuwa. A dalilin haka ne matar tasa ta canja wa mijinta, ya daina gane kanta, ta tayar da rikicin ita lallai sai ya sake ta. Hakan ba ƙaramin ɗaga masa hankali ya yi ba, amma ya ci gaba da lallaɓa ta ko don shekarun da suka ɗauka suna zaman tare. Sanadin hakan ya sa ya ɗan mayar da hankalinsa akan farautarsa ta ɗan lokaci. Sau tari idan ya bar nahiyar tasu bisa umarnin da yake bawa aljanunsa, sai ya kwashe kwanaki bai dawo ba. Musamman da sarkin lokacin wato Jiyaz ya yarje masa, kasancewar ana amfana sosai da farautarsa, har giwa yakan farauto ya feɗe ta. Ba a maganar su damusa, kura da sauran dabbobin daji. Yana kawo fatocin dabbobi iri-iri duk lokacin da aka buƙata a Baroda. Hakanan kuma ya iya haɗa dafin macizai kala-kala, musamman waɗanda ake shafawa a makamai da waɗanda ake yi wa abokan gaba izaya.
Tsawon lokaci bai ziyarci dajin Kalar ba, saboda akwai isassun namun dawa a dazukan kewayensu. Amma yau yana son ziyartar yankin. Dajin Maluk yana a wani yanki ne a wata daular musulmai mai suna Jasus. Saboda yadda Baruda ba ta shiri da musulmai, ya saka ko da a ce Murad zai ziyarci wannan dajin sai dare. Ya je ya yi uzurinsa kafin ketowa alfijir ya dawo Baruda. Yau ma kamar yadda ya saba ya kammala farautarsa, ɓauna ya samu, saboda ita yake buƙata, yana son amfani da fatarta. Ya dafa kujerar tsafinsa don ya koma Baruda kenan ya fara jin kukan jariri. Ba yau ya saba shiga dazuka ba. Yana iya bambance muryar jaririn mutum da ta aljani, don haka ya yi matuƙar mamakin mutum mai rai a cikin wannan ƙurgumin dajin. Don haka ya bazama yana duddubawa. Ai kuwa ya yi dacen samun wani jariri a cikin wani buhu, an yasar da shi a bakin hanya. Ya yi saurin ɗaukar buhun ya kwance yana ƙarewa jaririn da ba zai haura watanni 3 ba a duniya kallo. Tsananin kyawun jaririn ne ya shagaltar da shi yana ta kallonsa. Daga baya ya yi tunanin nemar masa abinci, don da gani yunwa yake ji. Bai yi wata wata ba ya koma baya inda ya gano wasu masu kiwon raƙuma a dab da dajin. Suka ba shi nonon raƙumi ya ba wa jaririn. Sannan ya hau kujerar tsafinsa don komawa Baroda. Ya riga da ya san dokar Baroda, ko ɗan tsako ne muddin ba nasu ba ne ba sa ƙaunar ya raɓe su, ballantana ɗan mutum. Shi kuma yana da tunani mai kyau akan wannan jariri. Ya san tun da ya gan shi a gefen daular Jasus, to tabbas ɗan cikin garin ne. Tunda su musulmai ba sa son sa, zai raine shi ya koya masa yaƙi, ya nuna masa soyayya, ya ba shi makami ya yaƙi musulmi. Iya wannan tunanin da ya yi kawai ya saka shi murmushi. A ransa ya fara wasafa yadda zai mayar da wannan jaririn. Ya yi nasara akan abokan hamayya da ƙarfin tsafi da ƙarfin tuwo. Kai tsaye daga nan fadar sarkin Baroda Jiyaz ya wuce. Duk da kasancewarsa sananne a fadar, kuma ana girmama shi da mutunta shi, amma sai da ya jira aka yi masa iso sannan ya shiga. Bayan ya gaida sarki Jiyaz kamar yadda ya zama al'ada, ya gabatar da jaririn da ya tsinta a dajin Kalar. Ɗif fadar ta yi, wannan ya kalli wannan, wannan ya kalli wannan. Yarima Akal, ɗan sarki Jiyaz a wancan lokacin, shi ne ya fara hassala. Ya dubi mafarauci Murad a fusace ya ce, "Kai tsoho, da alamu rikicin tsufa ya fara mantar da kai dokokin iyakokin ƙasar Baroda ko? Na san ka sani, kuma ka tabbatar babu wani baƙo da yake zuwa Baroda ya zauna a matsayin garinsu. Kai kuma ka kawo jariri, a wanne dalili?" Risinawa Murad ya yi cikin ladabi ya ce, "Abin bauta ya albarkaci zamaninka ya shugabana. Ina da kyakkyawar niyya da ci gaban Baroda a zuwan wannan jaririn. Niyya ta na tsaface shi, tunda musulmai sun yasar da shi ba sa so. Ni zan raine shi, na koya masa al'amuran yaƙi da tsafi. Idan ya so sai mu rinƙa amfani da shi yana yi mana yaƙi. Da zarar ya kai shekaru 10 zan kai shi wajen sarkin yaƙi ya koya masa al'amuran yaƙi. Ni kuma na ci gaba da koya masa al'amuran tsafi. Idan ya kai wasu shekaru a fara fita yaƙi da shi, amma ya ka gani?" Tuni fuskar sarki Jiyaz da ta fadawansa ta washe. Suka jinjina ma wannan shiri na mafarauci Murad. Bayan sarki ya sallame shi, kai tsaye gida ya wuce. Matarsa tana zaune tana saƙar tufafin da yake sana'arta. Murad ya shigo rungume da jariri fuskarsa a washe. Da kallo matar ta bi shi tana mamakin inda ya samo jariri. Ya miƙa mata shi, ya ce, "Maza ki yi masa wanka, ki ba shi nonon akuya, bayan ya ƙoshi ki zo mu yi magana." Babu musu kuwa ta yi dukkan yanda ya ce, don so take su yi magana ya gaya mata inda ya samo wannan yaron. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo ma shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi.